Waye ya daki Sayyida Fatima ta yi ɓarin ɗanta Muhsin, kuma waye ya yi sanadin kashe ta a cikin sahabbai? Wato mafhumin tambayan wannan bawan Allah kenan da ya mun a comment section. Irin wannan magana muna yawan jin tsoron yin magana a kai, domin da ka yi magana za a ce kana zagin sahabbai. To amma ya zama mana tamkar wani wajibi wanda lokacin da aka yi tambaya mu ba da amsa. Sayyida Fatima dai, kamar yadda kuka sani, kashe ta aka yi, wanda za mu iya cewa ba kwarab ɗaya aka mata, a'a, an ji mata rauni ne wanda raunin nan ya sanadiyan wafatin ta ta koma ga Allah subhanahu wata'ala. To waye kashe Sayyida Fatima? Ruwayoyi sun samu bambanci akan waye asalin wanda hannunsa ya kai jikin Sayyida Fatima wanda ya sanadin wafatinta, wato sanadin wanda ya dake ta har ta wafati, inda wasu ke cewa Khalid bin Walid ne, wani ruwayan yake nuna cewa Qunfus ne, wani ruwayan kuma yake nuna Umar bin Khattab. Sai dai ruwaya mafi ƙarfi tana tabbatar da cewa ko dai Umar bin Khattab ko kuma wani bawansa mai suna Qunfus. Shi dai Qunfus bawa ne ga Umar bin Khattab, sannan shi Khalid bin Walid da shi da Umar bin Khattab da kuma Qunfus suka je har gidan Sayyida Fatima da sauran waɗansu mutane, yin suka yi hujumi a cikin gidan har suka yi ƙoƙarin ƙona gidan, kuma yanzu suka banka ma gidan Sayyida Fatima wuta. Bayan wuta ya kama gidan Sayyida Fatima, suka ɓalla ƙyauren wanda ita ta tsaya a bayan ƙyauren, wannan abu ne da sanadin wafatinta. Za ku iya cewa wannan maganganun ƙarya ne na 'yan Shi'a, ko ƙirƙire ne na 'yan Shi'a, ko kuma wannan maganan ba haka yake ba. Sai na ga cewa yana da kyau in kawo littattafan sunna wanda za ku je ku tabbatar da maganan da na faɗa. Daga cikin littattafan da suka kawo wannan magana, hatta a cikin Bukhari ya kawo cewa Sayyida Fatima tana gaba da Abubakar da Umar, wanda za ka yi tambaya me yasa take gaba da su har ta wafati, kuma ta hana su zo jana'izanta, kuma ta sa Imam Ali ya binne ta cikin dare ba wanda ya sani, wanda ya sabba har yau ba a san kabarinta ba. Bari mu waiwaya cikin littattafai mu gani. Na yi jotin ɗinsu. Da cikin littattafan da suka kawo bayanin kashe Sayyida Fatima akwai Tarihu Tabari. Tarihu Tabari in ka duba juz'i na 2 shafi na 443 ya kawo bayani a taƙaice na yanda aka samu saɓani tsakanin Sayyida Fatima da sauransu. Sannan in ka duba cikin littafin Musnaf Abi Shaiba, shi ma za ka iya samu juz'i na 8. In ka duba cikin Al-Is'ab, shi ma juz'i na 1. Za ka iya duba cikin Kanzul Ummal, shi ma juz'i na 5. Sannan za ka iya duba cikin Wafi bil Wafiyat, shi ma juz'i na 2. Sannan za ka iya duba cikin Milal wa Nihal, Al-Milal wa Nihal, shi ma juz'i na 1. In ka tattara irin wannan littafan, akwai littafin iyan wanda na tattara a nan, ga su nan littafi guda 30 waɗanda za ka yi bibiya ka tattara ya baka natija na abubuwan da suka faru da Sayyida Fatima, wanda a wani ruwayan za a kawo bayani ne akan yadda aka kai gidan hari, a wani ruwayan an kawo bayani yadda ta yi gaba da su ne, wanda in ka tattara wannan ruwayoyin gaba ɗaya zai baka natija, za ka samu cikakken amsanka na cewa wane ne kashe Sayyida Fatima. A taƙaice Umar bin Khattab shi ne kashe ta, kuma shi ne sanadin barin cikinta na Muhsin. Ahmad Salisu Shamardali. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.